Samu kuɗaɗen da ta samu, ta raɗa shirye-shiryen, ta gama shirye, saboda ta san yaƙi ne mai da tsohon zango. Iran ta sani tsab za a buga, ta san yaƙin nan bashi da ranar karewa. Ta nemi lokaci ne ta shirya, yadda Amurka su ma suka daɗa zuwa suka yi shirin su. Yanzu yau za a gama tattaunawa summit nan, za mu ga me yake shirin faruwa idan suka haɗa kai. Shin wanne problem ɗin ma ko sun haɗa kai, ka gane yaƙin ya musu yawa. Rashin ƙasa ce super power, Iran yanzu ta zama super power. China tana nan tana saka ido, North Korea tana nan tana saka ido. Su kuma ka duba allies su, su Japan ne, South Korea, ba su da makamin da za su iya kare ma kansu, balantana har su tafi da sai an ba su. Wa'annan kuma allies ɗin Iran mutane ne masu kera makamin su, za su iya kare kansu. Cakwakiya ne. Kowace ƙasa a duniya tana shirin yaƙi. Najeriya ne kaɗai aka bar mu a baya, muna fama da azzaluman shugabanni, wai muna fama da bandit wanda a sati ɗaya ya kamata a murƙushe jahilai.
To, masha Allah, an iso inda muke so. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyar mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan kun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Wato yaƙin duniya kashi na uku yana shirin ɓarkewa a ƙarƙashin yaƙin da ake gwabzawa a Gabas ta Tsakiya, musamman tsakanin wato Iran, Amerika da Isra'ila. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda muka tattaro muku bayanai ingantattu da analysis a kan wato yadda yaƙi ke ƙoƙarin ɓarkewa na duniya. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin nan ne Iran ta shirya wato jana'izan ɗaya daga cikin manyan jagororinta wanda Amerika da Isra'ila haɗin gwiwansu suka kai masa farmakin bazata kuma suka yi sanadiyyar mutuwarsa, inda gawan ta ɗan kwan biyu, sai a wannan lokaci ake ƙoƙarin wato yi masa jana'iza a binne sa, ko kuma mu ce aka masa jana'iza aka binne shi. To, ana tsaka da wannan hidima ta jana'iza, idan ba ku manta, idan kuna bin social media, za ku ga yadda Amerika ta ƙara kai wani farmaki a Iran, inda ta lalata musu wasu gurare, inda ita ma Iran ɗin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, wato ita ma ta mayar da martani. To, abin da mutane da yawa ba su sani ba shine ita Amerika da Isra'ila, musamman Amerika, suna da ƙungiyarsu da ake kira ƙungiyar NATO, inda a baya sun yi ƙoƙari wajen samun haɗin kan NATO ɗin wajen su yaƙi Iran, amma ba su samu haɗin kai cikakke yadda ya kamata ba. To, amma a halin yanzu akwai wani wato yunƙuri ko alamu da suke nuna cewa akwai wata yarjejeniya da suke ƙoƙarin ƙulla tsakanin ita Amerika, Isra'ila da NATO ɗin na ƙoƙarin samun haɗin kai da suke ganin za su tunkari Iran ɗin, saboda ita Amerika ta yi ta yi, Isra'ilan ta yi ta yi, amma sun kasa kai Iran ɗin ƙasa. To, amma ita NATO ɗin tana da irin nata abin da take nema a Amerikan. Ba wai tana son ta haɗa kai da Amerika ba ne su dan suna nufin a yaƙi Iran kaɗai. Su akwai ɓangaren da suke da haushi, shine ɓangaren yaƙin Ukraine da Rasha. To, kowa riga san matsayin Rasha a duniya, hatta Amerika bata wato kai ƙarfin Rasha ba, saboda ƙasa mafi ƙarfin makamin nukiliya ita ce Rasha, wanda har Amerikan bata kai ta yawan makaman nukiliya ba. To, kuma dama a zahirance Amerika tana daga cikin abin da suke barazana da shi a duniya, yawan makamin nukiliya. To, idan ba ku manta ba, ita Rasha da Ukraine sun daɗe suna yaƙi, aƙalla yanzu sun kai shekara wajen 3 suna yi. Inda a 'yan kwanakin nan akwai wani bidiyo da ya fita cewa Ukraine ta kai wani mummunan hari ga Rasha, inda Rasha yanzu da ta tashi mai da martani sai take yin wasu mahaukatan martani wanda abin ya wuce ma duk yadda ta saba kaiwa. To, wannan abun shi ne ya tayar da hankalin wannan ƙungiyar NATO, saboda ita Ukraine tana ƙarƙashin ƙungiyar NATO kamar yadda Amerika da Isra'ila suke ƙarƙashin wannan ƙungiya ta NATO. Inda a halin yanzu ita Rasha ɗin tana gab da ƙoƙarin mamaye wani yanki wanda yake babba ne mai ƙarfi, wanda kusan tattalin arzikin Ukraine yana wannan yankin. Kamar a ce a Najeriya ne a ce an samu nasarar ƙwace irin Lagos, Abuja hakan nan. To, kun ga kusan ƙarfin tattalin arzikin Najeriya wanda yake musamman yana da alaƙa da ƙasashen waje, yana da alaƙa da manyan kamfanoni da inda ake sarrafa abubuwa da yawa tsakanin Najeriya da wasu ƙasashe, za ku ga yana da alaƙa da wannan gurare. To, kamar a ce Legas ake ƙoƙarin ƙwace. To hakan yanzu abin da ke Rasha take dab da yi kenan a wato wannan yanki na Ukraine. To wannan abin shine ɗaga musu hankali, inda hankalin su waiwayo cewa idan aka ƙwace wannan gurin, to fa an musu babban illa, ta yadda kuma akwai gurare da dama inda wannan abin zai iya shafa, kuma Rasha za ta iya ƙara samun dama ta durƙusar da wannan wato a ƙungiya tasu ta NATO, inda haka yasa suka dawo ƙoƙarin ya za su haɗa kai wajen da Amerika da Isra'ila su tunkari Rasha akan wannan matsala. Su kuma Amerika a ranar suna fama da Iran, inda su kuma suna son ya za a yi su kuma samu haɗin kan wannan sauran ƙawayen nasu su tunkari Iran. To kun ga a gefe guda kuma sai zama to ai Rasha ɗin da Iran ɗin suna kallon su, ga kuma China, ga North Korea, su kuma kansu ɗaya ne, wanda a duniyan nan su ne ƙasashen da suka fi ko ina masifa da bala'i, su ba suna shirye. Inda dai idan kuka biyo mu kawai a cikin bidiyon, a taƙaice duk wannan bayanin ba zai kai mu ba. Za ku ga yadda masana suka yi analysis filla-filla, za ku ji halin da ake ciki a halin da ake ciki dangane da rikicin Gabas ta Tsakiya da ma ƙasashen Larabawa da ma yankin da ba na Larabawan ba, da kai shin me ke kaiwa da komowa, saboda sanin hakan yana da matuƙar muhimmanci. Idan muka dawo nan Afirka ma, za ku ga irin su Nijar, Burkina Faso da sauransu sun ware kansu daga wannan Turawan, ga irin cakwakiyar da ake buga, to ina ga kuma irin ƙalubalen da su waɗannan manyan ƙasashen ake fuskanta. Da haka rikici ne da yake nema ya dawo sabo, wanda idan wa'incan suka shiga ma wa'incan, to wancan za su shiga ma wa'incan. To idan rikici ya ɓarke a nan, to komai zai iya faruwa, ma'ana ana sa ran zai iya zama dalili na yaƙin duniya na uku. Da haka ya sa muka tattaro muku wannan bayani domin mu kalla, mu ji, mu ga abin da ke ciki, sannan ku gaya mana ra'ayinku a comment section.
Wato zaman lafiyar duniya yana cike da cakwakiya. Akwai babban barazana ma zaman lafiyar duniya, ba Middle East ba. Bari ka ji in ɗauke ka dalili shine wani abu ne yake shirin faruwa babba, wanda yanzu yaƙi tsakanin Rasha da Amurka, tsakanin Rasha da Ukraine, da kuma tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila yana neman ya kulla alaka. Bari ka ji dalili. Wato abubuwan da suka faru tsakanin jiya zuwa yau wasu dalilai ne kananu. Wato Donald Trump ya samu wani ƙarfin gwiwa ne tattare da NATO. Bari ka ji dalili. A 'yan kwanakin nan Donald Trump, idan kuka lura, ya sani MOU ya shiga cakwakiya, bai san ya zai da Iran ba, saboda shi kaɗai yake yaƙanta, NATO suna nan. So a 'yan kwanakin nan lokacin da ake wani abubuwan, Rasha ta yi wasu jahilan har-hare a Ukraine, jahilan hararen da NATO hankalinsu ya tashi. Me yasa hankalin NATO ya tashi? Rasha ta da amfani da hypersonic missiles. So air defense system ɗin da Ukraine take da shi sun yi sanyi. Sannan kuma Rasha tana amfani da jahilan makamai, missiles ɗin nan, hypersonic missiles ɗin nan suna da sauri. So hakan yasa Rasha ta yi munanan har-hare a cikin Ukraine, a cikin capital ɗin Ukraine, yayin da ta ci gaba da mamaye wasu wurare. To tsarkaken da ke cikin Ukraine shi ne akwai wani gari, shi ne Odessa. Wannan Odessa yana ɗauke da ma'adanai na tattalin gas da ma'adanai masu ɗumbin yawa. Yana daga cikin state da take da ƙarfin tattalin arziki da Ukraine take gadara. Rasha sun kusan iso shi, kuma da zarar sun iso shi suna so su ƙwace wannan. Da zarar an ƙwace Odessa, ina mai tabbatar maka Ukraine fanko ce. Suna da tattalin arziki, amma wannan garin na daban ne. Ka fahimta? Kamar yanzu a Najeriya a ƙwace maka Lagos, misali nake so na ba, kaga ai an wa Najeriya tattalin arzikin mu illa sosai. To misalin wannan abin da ke shirin faruwa. So hankalin NATO ya tashi, sai suka zo suna so su yi mubaya'a ma Donald Trump, yanda suke so su ba da kuɗaɗe a ba da makamai da air defense system Ukraine. Ka ji abin? So aka je zaman tattaunawa jiya, jiya da yau ne, kwana 2 za a yi tattaunawa. To a wannan tattaunawan Zelensky, shugaban Ukraine kenan, ya zo da ƙarfin gwiwa akan cewa NATO duk yadda za a yi su shawo kan Amurka a dawo a focusing a Rasha, saboda Rasha tana musu jahilci a 'yan kwanakin nan, wanda a fara yaki tun shekara 4 na yakin nan bata musu jahilcin da take musu ba. Ka gane? So a wannan zaman da aka je ake, abu biyu suka faru, ƙasashe biyu sun fusata. Ukraine ta fusata saboda suna ƙoƙarin a dawo a focusing a Rasha, amma kuma matakan da Iran suka ɗauka a Strait of Hormuz a cikin kwanakin nan, duba da ra'ayin Amurka ta ba da jirage biyu, jirgin Saudi Arabia da kuma jirgin Qatar, da su wuce da mai, wanda kuma man da su kai Amurka ne. Yayin da Iran ta fasa su saboda za su wuce ba tare da umarnin Iran kamar yadda aka yi yarjejeniyar MOU ba. Ka gane? Amurka ta fusata, ta kai har-hari. So wannan dalilin sai ya jawo hankalin Donald Trump. Instead a ja shi ya focusing a Ukraine, sai ya zama shi yake ƙoƙarin jan NATO ma su focusing a Rasha. Su kuma NATO damuwansu Rasha ne.
Shi kuma Donald Trump damuwansa Iran. Yanda za su balance wani abu, su kuma suna buƙatar Amurka ne yanzu a cikin gaggawa. Shin za su ji to su yi haƙuri su biye ma Donald Trump a focusing akan Iran, wanda kuma kowa ya san cewa in suka focus a Iran, Rasha za ta ci gaba da lugude mai Ukraine, wanda kuma yaƙin Iran ba yaƙin yanzu yanzu ba ne, sha magani yanzu, a'a, yaƙi ne da za a buga, saboda ana magana ne da ƙasa da take da ƙarfi na huɗu a duniya: Amurka, China, Rasha, sai Iran. Shine gaskiyar magana. So ba Iran ba Venezuela ba ne wanda da a yi taka a wuce. Ka gane cakwaken da yanzu ake fuskanta? Cakwaken shine yanzu yau za su gama tattaunawa, su ga inda interest ɗinsu yake, Donald Trump ga inda interest ɗinsu yake. Din ya gaya musu cewa shi ba kuɗi ne damuwarsa ba, mubaya'a, su masa mubaya'a. Da zarar suka masa mubaya'a, ya alƙawarin wannan yaƙin zai support. To amma rikicin, idan suka yi mubaya'a, 100% mubaya'a, ba iya su je su yaƙin Iran ba, hatta Greenland, Mexico da Canada, duka Donald Trump yana ƙoƙarin ta dawo ƙarƙashin su. Za mu zo wannan shafi daban, za mu yi analysis akan wannan dalilin da ya sa shi ma yake buƙatar su. Su kuma ba za su so Donald Trump ya dawo iko a wannan ƙarƙashin wannan wuraren ba. Kaga rikicin da yake ciki. So yanzu za mu gani menene matsayin da suka cimma. Yayin da kar ka manta, China ta yi har-haren makamai a yau, jiya ta yi, yau ta yi. Na yau ne ya fi jan hankalin mutane saboda ta yi gwajin makami ne wanda yake da tsawon linzami daga China zai kai har Australia. So China tana mika statement na cewa ku fahimci duk shirin da kuke yi wanda kuke tunanin za ku zo ku ci gaba da yaƙin nan, ba mu ma muna shiri. Abin da kuke tunanin zai faru ba zai ba ku isa ba. Yayin da Iran ita ma tana kan shirinta. Wato abin da zai faru nake so ka gane shine MOU da kaga Donald Trump ya fito ya ce Iran dama ta biye masa ne, amma ita ma daga ganta ba wai so take a MOU ba. Ta samu kuɗaɗen da ta samu, ta daɗa shirye-shiryen, ta gama shirye, saboda ta san yaƙi ne mai tsohon zango. Iran ta sani tsab za a buga, ta san yaƙin nan bashi da ranar karewa. Ta nemi lokaci ne ta shirya, yayin da Amurka su ma suka daɗa zuwa suka yi shirin su. Yanzu yau za a gama tattaunawa summit nan, za mu ga me yake shirin faruwa idan suka haɗa kai. Shin wanne problem ɗin ma ko sun haɗa kai, ka gane yaƙin ya musu yawa. Rashin ƙasa ce super power, Iran yanzu ta zama super power. China tana nan tana saka ido, North Korea tana nan tana saka ido. Su kuma ka duba allies su, su Japan ne, su South Korea, ba su da makamin da za su iya kare ma kansu, balantana har su extend da sai an ba su. Wa'annan kuma allies ɗin Iran mutane ne masu kera makamin su za su iya kare kansu. Cakwakiya ne. Kowace ƙasa a duniya tana shirin yaƙi. Najeriya ne kaɗai aka bar mu a baya, muna fama da azzaluman shugabanni, wai muna fama da bandit wanda a sati ɗaya ya kamata a murƙushe jahilai, amma har yanzu wai muna kan fama. Ka duba ƙasa, hatta Nijar sun fi Najeriya yanzu shirin ƙarfin soji. Wallahi kar ka ɗauka wasa. Kuma duniyar tana tafiya ne tsohon yaƙe yaƙe da a zo so muke a zuwa ta ebo mu a matsayin sojojin yaƙi ne da bayi, ana fita da mu kamar yadda aka yi a baya ne. Ba wani alamun kare kai, duniya duk sun farka, an bar mu da hauka. Kai, wannan shine a taƙaice abin da yake faruwa. Za mu tsaya mu gani zuwa gobe, zuwa jibi, a cikin satin nan menene zai wakana. Shin za su focusing a Rasha ko kuma za su zo su focusing a Iran? Kowane suka focusing, kowane za ta ba su ciwon kai, kuma kowane za ta ci gaba da bawa da ciwon kai. Shine gaskiyar magana, shine gaskiyar magana. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. Wato mutane da yawa sun kasance muna tattauna game da abubuwan da suke faruwa a siyasan, a yaƙe-yaƙen da yake faruwa a Middle East kenan. So mutane da yawa suna ganin Iran ta yi kuskure. Wato su a ganin su kuskuren da Iran ta yi shine a daidai lokacin da Amurka take son a koma tattaunawar sulhu, a tsagaita wuta da wasu abubuwa makamanta haka, saboda oil reserve ɗin Amurka ya ƙare ko kuma yana dab da ƙarewa. So su a ganin su a daidai wannan gaban ne Iran ya kamata a ce ta daɗa wargaza Amurka kacce da a koma sulhu da wasu abubuwa makamanta haka. Amma ba haka ba ne maganar gaskiya. Bari ka ji dalili. Da farko, Iran ta kai shekara 47 da sanction. Haka ya tabbatar maka da bata da ƙarfin tattalin arzikin da ya kamata, saboda ka fahimci rashin ƙarfin tattalin arzikin ta, inda makamai saya saya da ta yi a kasuwannin duniya domin ta yi yaƙin nan, da kwata-kwata ko nan da nan ba za ta tafi ba. So kasancewan sun investing a ilimi, suka saka kimiyya, suka inganta abubuwan su, shine dalilin da ya ba su dama kaga suka iya tunkarar yaƙin nan da suka tunkara. So na wallafa muku akwai ƙarancin kuɗaɗe da kuma walwala a ƙasar, yayin da wasu ma bashi aka buɗe shago ka ɗeba abinci bashi, in an gama yaƙi ka zo ka biya. Haka ya nuna maka cewa akwai ƙarancin kuɗaɗe da kuma walwalar rayuwa. So an ɗauki wata 4 ana yaƙi. Ka gane, suna tausayin al'ummarsu, duk da al'ummar su jajirtattu ne, ba su kare ba, su rayuwarsu ma ya salwanta akan wannan abun bai dame su ba. To amma dama ne ya samu, za a lift muku sanction, ka gane, za ku sayar da mai a kasuwannin duniya. Idan ka duba abubuwan da za su yi da wannan kuɗaɗen na da mugun yawa. Sannan kuma ka duba gudu ne za a yi na wasu kilomitoci masu yawa. Ai yallaɓai, ba za ka ɗauki gudun nan ba hutu ba.
Ka ci gaba da gudu, ko za ka iya zuwa dab da zuwa inda za ka yi nasarar, kuma ka gama gajiya ka faɗi abin nan. Amma in kai a ilimance, ko ka rika gudu a hankali yanda za ka yi dogon zango, ko kuma in kana gudun ka huta yanda za a jima ana tafiya da kai. Wannan shine lissafin. So abin da Iran ta yi ba shirme ba ne. Sannan kuma abin da nake so ku gane, Amurka tana da option guda biyu ne. Dan ka fahimci cewa wannan abun akwai tsarkakiya a ciki, Amurka tana cikin kalubale. Option ɗinta guda biyu shine ta ci gaba da amfani da jirage tana kai wa Iran bama-bamai a cikin ƙasanta da wasu abubuwa, wanda shine ta fara da shi. Kaga da shi ta fara, amma ka fahimci cewa da tana samun nasara akan shi, da ba ta nemi a koma teburin sulhu da Iran ba. So haka ya nuna maka cewa wa'annan har-haren jirage da ake kai, rashin nasarar da ake samu shi yasa suka koma suka ce to a zauna a yi sulhu da Iran, wanda Iran da gangan, akwai professor da ya fito yake magana, da gangan suke wahal da Amurka, da gangan suka ja yakin nan ya jima yadda yake jimawa, saboda su burin Iran Amurka a tilasta ta ta yi ground invasion. Iran da ka gani mun ana ta Amurka za ta yi ground invasion, Iran ta ce, professor ne na magana akan cewa ai Iran shirin da ta yi gaba ɗaya shine ta wargaza, ta rike Amurka, Amurka ta ga duk abin da ta yi baci. Iya option ɗin da ya rage mata shine ta yi ground invasion, ta zuba sojoji a ƙasa. Ita Iran abin da take so, saboda tanadin da ta yi wa Amurka a zuba sojojin ƙasa ya fi kowane tanadi a tsawon wannan lokacin. Samu so akwai alamun Amurka maybe ta gane hakan ko bata gane ba, ban sani ba. Amma abin da yake faruwa shine option biyu da suke da shi shine ko su ci gaba da jefa bama ko kuma su yi ground invasion, wanda jefa bama kuma yana kan ya zama musu babban kalubale. Sun koma teburin sulhu domin su dan samu rizakun su, ya dan samu walwala a duniya, wanda sun samu hakan. Kuma ita ma Iran ta samu abin da take so, shine ta samu wasu kuɗaɗe a lifting sanction, ta sai da manta, ta sake samu wasu makamai da dama ita ma ba ta su, kuma tana da bukatan su bayan wanda ita take da su, wanda zai taimaka mata a yakin nan da kuma walwalan al'ummanta, wanda duk sun samu. So kowa is a winning wannan sulhun ne. To amma yanzu da a koma, alamu sun nuna kamar Donald Trump ba shi da niyyan ground invasion, kuma ita ne kaɗai option ɗin da ya rage masa idan har so yake, saboda so far yakin nan Iran ne take nasara. To idan yana so ya juya akalan ya zama to labarin ya canja, option da yake da shi shine ya zuba sojoji a ƙasa, tunda gashi ya gwada na saman ba ta yi. Inda tana yi da bai a tsawon lokacin wata 4 da har yanzu ba abu da. Amma kuma ya tsorata, a tsorace yake, shine gaske magana, yana tsoron zuba sojoji. Maybe idan NATO suka shigo lamarinsa, ya ji karfin gwiwan cewa ai ba sojojinsa kaɗai ba dai, har da NATO za a zuwa a lokacin. Kuma su Iran kan so suke ba ma na ko na NATO ko sojojinka, kai dai ka zuba sojoji a ƙasa ka sha mamaki rayuwa. Saboda me yasa zaka ce me yasa Iran za su so ground invasion? Iran sun yi alkawari ne, ka gani, so suke su ja wannan yakin, da gangan suke jin yakin, wanda Isra'ila ma tana son a ja yakin, amma Isra'ila tana son a ja yakin domin ta yi nasara ne, ba wai don Iran ta yi nasara ba. Ita kuma Iran tana son a ja yakin domin jan yakin shine zai luguguta Amurka. So suke su wahal da Amurka da kawayenta da ko Isra'ila, yanda da zaran yakin nan zuwa nan gaba ya tsaya, to duk wani abu da zai kwaɗaita ma Amurka dawo yakin nan ba za su yadda ba. Saboda haka za su samu dama su da inganta duk wasu abubuwan da ya kamata su inganta. Dalilin da yasa Iran suke so kenan a ja yakin. So jan yakin suna so a ja yakin har a kai matakin da a zuba sojoji a ƙasa, saboda tanadin da suka ma Amurka a ƙasa. Wannan shine matsayin Iran, ba su ɓoye shi ba, ba su ɓoye shi ba. So Amurka za ta ga haka a matsayin cika baki ne, ko kuma za ta ga maganar Iran a matsayin eh, ta yi tanadin? Dan na san ba lalle ta kalle ta a matsayin cika baki ba, saboda tun da aka fara yakin nan ba wani abu da Iran ta yi wanda za ka ce ai cika baki ne, wanda da aka zo gaban aikata shi ba ta aikata ba. Shine babban abin da yake tsorata su Amurkawan kenan. So za mu tsaya mu gani, shin shigowar NATO, in sun shigo din kenan, zai ba shi karfin gwiwa ya je zuba, ko kuma zai ci gaba da tsoron? Dan in a haka zai ci gaba da wannan yakin, zai bata ma kansa lokaci ne, za a jima ne ana abu da bare iya regime change ba, bare canja ma Iran ra'ayi ba. Sauke bam kawai za ka yi ta faffasa gina gine ne, ana asaran dukiya, wanda kuma Amurkan kuna ɗanawa, ka gane? So za mu tsaya mu ga yadda da ta kaya. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Amma dai kan kar kai tunanin wannan abin da ya canja zuwa hutun tattauna Iran ta kuskure. A duk wannan ta lissafa su, kuma yana tafiya daidai da abin da ta tsara. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya samu dace. Wato yayin da aka gama tattaunawa sulhu, ko kuma aka gama sulhun tsakanin NATO da Amurka a Turkiya. So abin da zai baka mamaki shine yakin Rasha da yakin Iran yanzu yana da wani dan alaka da dole zaka rika haɗawa biyu domin mutane su fahimci inda aka dosa. Daga cikin yunkurin da aka fara a wannan yakin, NATO za ta yi wa Donald Trump mubaya'a, za su ba shi loyalty ta wasu bangare wanda ba a gama bayyana mana zuwa wani daidai mataki ba ne, amma a lokaci za mu gane inda aka dosa. A yunkurin farko da shugaba Donald Trump ya yi domin taimaka wa NATO shine ya ba ma za a ba ma Ukraine license Wato na yin local interceptors nasu a cikin gida. Wato kasan akwai air defense system. Wannan air defense system din na'ura ne, kamar bindiga ne. Idan aka harbo maka missiles, kai kuma za ta intercepting, ta harba interceptor. Wannan interceptor shi zai je ya samu missiles a sama, ya buga shi su tarwatse tare a sama, ba tare da missiles ya zo inda yake so ya cimma wurin tarwatse inda aka aike shi ba. Ka gane? So yanzu misali a ce air defense system shine bindiga, interceptors shine bullet. Ka gane? So yanzu an ba ma Ukraine license in yin bullet a cikin gida kenan, wato wannan interceptors na air defense system. So idan aka harbo musu missiles ko kuma wani drones, za su iya amfani da shi su harba sai, saboda ita Ukraine ta yi korafi akan cewa tana ƙarancin interceptors wanda za su riƙa harbawa suna bugo missiles da ake harbo musu. So suka yi ta pushing akan a ba su dama su riƙa yin nasu local instead da a riƙa supply musu ana ba su, wani lokaci ya zama an samu ƙarancin sa. Wani a ba su license su rika kirkiran shi a cikin gida lokacin suna amfani da wannan interceptors domin kare kansu daga Rasha. Wannan abu ne mai wahala dama a baka, amma Donald Trump domin yin ya nuna musu cewa zai mara musu baya, yanzu za a ba mai Ukraine wannan license. Kaga yaƙin zai canza kenan. Duk da dama ba wani bambanci, Rasha za ta ci gaba da lugude ne. Ba na tunanin akwai gaban da za a kai a ce yau an wargaza Rasha ta koma square zero da wasu abubuwa. Ba na tunanin haka zai faru. So shi kuma Donald Trump zai mai da hankali a yaƙin Middle East na Iran, wanda ni a gani na so yake yayi hare-hare, ya koma ya sake neman sulhu, a sake koma a hare, ya sake koma sulhu, wanda ni ina ga in aka ci gaba da irin wannan salon yaƙin za a iya wahal da Iran, wanda ba zai yiwu ka zo ka yi gude gude sai ka koma ka huta ka da ka gane. Ina so su bijiro da wasu hanyoyi da za su rubuta shi, su galabaitar da shi fiye da yadda suka yi a farko. Ni abin da nake so ya faru kenan. Ka gane? So abin da yake faruwa kenan. Amma kuma yana mun Donald Trump har yanzu yana tsoro, saboda idan har abin da yake so ya cimma akan Iran ne, mafi sauri da kuma mafi a'ala shine ya zuba sojojinsa a cikin Iran, wanda kuma yana tsoro, yana tsoro saboda ya fahimci akwai matsala. Ka gane? Amma wani abu ɗaya da na sani shi, wannan yaƙin ba a fara shi ba, ba a ma fara ba. Da muna ce yaƙin nan ya canja akala wasu, ba a fara yaƙin nan ba. Wallahi za a fara yaƙin nan ne. Idan ba ku manta ba, Amurka ta yi shekara 20 tana yaki Afghanistan, sun yi shekara 15 suna yaki a Syria. So waɗannan ƙasashe, Afghanistan da su Syria, kuma ba ƙasa ne wanda suke da kimiyyan kera makamansu ba. Sayo makamai suka dinga yi har aka kai gaban da tattalin arzikin su bai iya wannan ba. Yayin da Afghanistan ta yi amfani da geopolitical area ɗinta da wasu dabarun yaƙi da suke da shi, ka gane, da kuma wurin fortress ne suka riga galabata da Amurka har aka kai gaban da Amurka ta gaji. Amma wannan ana dealing da waɗanda suke da ilimi da makamai da kuma tsari, shekara 6,000 suka yi da civilization. So akwai wani abu guda ɗaya, shine ɗaya daga cikin Amurka ko Iran ko Isra'ila dole za ta kife a yaƙin nan. Ba mu san ina ba ne, amma definitely akwai wanda za ta kife a ciki, saboda yaƙi ne wanda za a iya fin tsawon shekara 20 ne 20. In ina gani kamar har za mu mutu ma mu wannan yaƙin ana kai, in ba duniya ne kuma ta zo ƙarshe, maybe ba mu san lokacin ba. Amma wannan yaƙin ba ƙaramin yaƙi ba ne, kuma Iran sun fahimci haka. Kuma Iran su ba wasu na wannan yaƙin, wani abu da mutane kamata su fahimta, Iran ba suna yaƙin nan wai domin su cimma nasara ba ne. Iran suna yaƙin nan ne akan sharaɗi guda ɗaya: is either su tsaya akan kafansu su mutu akan abin da suka yarda da shi gaskiya, amma su ba za su rayu akan gwiwowinsu suna ladabi mu abokan gabansu ba. So idan sun yi nasara, haka suke so. In ba su yi nasara ba, ba su da matsala. Su sun yadda sun zaɓi su mutu ta wannan farkin. Kaga shi yasa na gaya ma ba yanda da aka yi kai nasara akan wannan. Shi ko mutuwa yi nasara ne a wurinsa, to ta yaya aka yi nasara? So mutane da yawa ya kamata ku fahimci me matsayin Iran akan wannan yaki. Iran ita matsayin ta bata da wani buri da ya wuce ko a buga a tafi a barta, ko ta mutu tana kan bugawa. Shine kawai, bata da wani zaɓi da ya fi wannan. Ita aka taɓa zaɓa makanta. Yayin da ita kuma Amurka daidai take ta jima ana yaki, za mu ga za su jura. Amma fata na shine, ko kuma ba fata na ba, abin da zai iya faruwa shine Amurka ta zo ta samu matsala a wannan yaƙin, shine ana tafiya wasu yaƙi sabbi su riƙa bijirowa wanda za su kawo mata babban ƙalubale, babban ƙalubale. Wanda wani abu ɗaya da Saudi Arabia ta yi wanda ban ji daɗinsa ba shine ƙoƙarin daƙile Houthis. Saudi Arabia suna ƙoƙarin yara ai su kawo ƙarshen Houthis a Yemen. Isra'ila tana ƙoƙarin yara ai ta kawo ƙarshen Hezbollah a Lebanon. Sannan sai a bar Iran. So kaga Saudi Arabia ma duk ba da duk wannan abin da yake faruwa ba taimako take ba, ba taimako take ba. Amma za mu tsaya mu ga duk yadda abubuwan da sun ba ku manta ba, akwai harhare tsakanin Saudi Arabia da Houthis da ya faru, wanda yanzu haka Yemen da ka gani a cikin kashi uku, Saudi Arabia tana iko da wajen kashi biyu, two third na wannan yankin. Kashi ɗaya cikin uku shine Houthis da Iran suke iko da su. Ka gane? So akwai rikici, babban rikici. Abin da zaran kana da shiga kana da gano akwai fitar da kulli masu yawa. Amma za mu ci gaba da tafiya, za mu ci gaba da wallafawa mu ga inda yaƙin zai tafi. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wato akwai abubuwan da suke faruwa wanda Western media ba su wallafowa. Shine yanzu misali, wannan abin da yake faruwa kwanaki, an ce sauran sati 4 petrol ta oil reserve na Amurka zai yi ƙasa da wasu abubuwa makamanta haka. Kar kai tunani kamar buɗe wanda aka yi nan fa sun samu wani mai ne. Wallahi har yanzu tankin su, like jiya ma nake gani wani tsohon CIA agent su yake complain akan cewa oil reserve ɗin su fa ga irin halin da take ciki, amma Donald Trump ya yi burus ya je ya koma yaƙin da kwata-kwata ba favoring ɗin su take yi ba. So abin takaici a nan shine su yanzu abin da yake shirin faruwa, sanatocin Amurka suna shirin kada kura akan wani jahilci da suke so su yi wa kasansu, shine da sojojin Amurka da sojojin Isra'ila da su zama abu ɗaya. Baka gane ba? Kowace fa ƙasa ce mai cin gashin kanta ko, amma sojojin Amurka da sojojin Isra'ila za su zama abu ɗaya, dukansu za su zama kamar sojojin Amurka ne entirely, an haɗa kawai. Kamar Nijar ne da Najeriya, a cewa to sojojin Nijar sojojin Najeriya ne. Duk inda sojan Nijar yake zai iya shiga cikin Najeriya yayi abin da yake so, sojan Najeriya zai iya shiga cikin Nijar yayi abin da yake so na aiki. Shugaban sojojin Nijar in ya tafi, in ya shiga Nijar daidai yake kawai, komai ya zama ɗaya. Kai kana ganin ba barkaji, ita Isra'ila ta san cewa yakan Iran an wuce lissafin ta yanzu, an wuce duk inda take tunani. Ta san ba za ta taɓa iya ba, tana duban yaya za a yi ta alakanta Amurka har abadan, kar Amurka ya zama akwai wata rana da za ta gudu ta barta a wannan wurin, saboda ta san me yake wannan wurin yanzu. So wannan na daga ciki, za su yi merging sojoji su zama sojojin Amurka da sojojin Isra'ila sun zama abu ɗaya. Wayo ake so amma Amurka. Kuma insha Allah wannan abubuwan da Amurka suke kan yi akan Isra'ila sai ya kawo ƙarshen su, shine gaskiyar magana, sai ya kawo ƙarshen su. Daga ƙarshe kuma ina so ne amfani da wannan damar, dan Allah, dan Allah mu daina magana akan Hausa fim ɗin nan. Mun san abin da suke jahilci ne, ka gane? Kuma mun san ba dukansu ba ne, amma kaga musamman wayannan jahilai da kullum suke damun mu, yau su fito da wannan, gobe su fito, har suna debate. Wallahi attention din mu suke buƙata. Kuma da zarar muka yi magana akan su, da zarar suke samu wani engagement da yawa a cikin ku suna yawan share mu videos akan su akan cewa Yarima ya kamata kai magana. Wannan karan shine na ƙarshe da nake so na yi magana, in ba wani jahilci na musamman suka yi ba. Gaskiya ba na magana akan su ba, saboda kana ba su recognition ɗin da suke buƙata ne, of which ba dan ci gaba da yi ba insha Allah.
Mu shiga labaran Nijar, Burkina Faso, Mali, wato AES kenan, da ma sauran ƙasashenmu na Afirka da duniya ma baki ɗaya. Bari mu ɗan leƙa kaɗan Najeriya, inda za mu ga wani cece-kuce da ake yi, ƙarshen shi ta zo, inda magana ne akan wanda shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ake sa ran a siyasa mai zuwa ta shekara ta 2027, saboda yanzu muna shekara ta 2026, to wata nan da 'yan watanni kaɗan ana ta cece kuce akan mataimakin shi na yanzu ba shine wanda zai zama mataimakin shi wato a siyasa na gaba ba, inda yanzu dai gaddama ta ƙare, inda ya tabbatar wa duniya cewa mataimakinsa da zai ci gaba da zama mataimakin shi in ya samu mulki to shine dai Kashim Shettima, wato mataimakin shi na yanzu ɗin. Kamar yadda gashi nan BBC ta ruwaito cewa jam'iyyar APC, wato jam'iyyar ita shugaban ƙasa ta Najeriya a yanzu mai ci, ta tabbatar da wato Tinubu ya ɗauki Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa a zaɓen shekara ta 2027. Jam'iyyar APC ta ce ta tabbatar da hakan a wani saƙo da ta wallafa a shafin Twitter wato X, inda ta karɓi fom, wato fom ɗin tsayawa takarar shugaban ƙasa da na mataimakin shugaban ƙasan a zaɓe mai zuwa, wanda ya tabbatar da cewa shi wannan Kashim Shettima shine zai zama mataimakinsa. In muka wuce Najeriya kuwa muka shiga jaridar nan ta Zindira Best, za mu ga cewa da ɗumi-ɗumi Algeria ta sake buɗe sararin samaniyarta ga jiragen Mali. Gwamnatin Algeria ta sanar da sake buɗe sararin samaniyarta gaba ɗaya ga jiragen wato saman Mali daga ranar Juma'a 10 ga watan Yuli shekara ta 2026, kamar yadda shafin Air Info Agadez ya ruwaito. Matakin ya shafi dukkan jiragen da ke shiga Ko fita daga Mali zuwa wurare daban-daban na ƙasashen duniya ta hanyar amfani da sararin samaniyar Algeria. Rahoton ya ce wannan mataki ya fara aiki ne daga yau, wato lamarin da ke nuna sabon ci gaba a harkokin sufurin jiragen sama tsakanin ƙasashen guda biyu. In kuma muka matsa gaba kaɗan, kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto, za ku ga alamun hadari. Aka ce da alamu dai yau za a samu ruwan sama a garin Zinder. Yanayin damina yake, wato ya yanayin damuna yake a yankunan ku? Sai ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Har ila yau, idan muka dawo dai cikin wannan jarida ta Zinder Best, za mu ga cewa gwamnan Zinder ya ƙaddamar da shirin sayar da siminti a farashi mai rahusa. Gwamnan jihar Zinder, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya ƙaddamar da shirin sayar da siminti a farashi mai rahusa da nufin sauƙaƙa wa al'umma samun kayan gini, musamman a wannan lokacin damina. A ƙarƙashin shirin, an tanadi tan 15,000 na siminti da za a sayar a kan farashin sefa wato 62,000 kan kowane tan, domin taimakawa jama'a wajen gudanar da ayyukan gine-gine da gyaran gidaje. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da shirin, gwamnan ya bayyana cewa wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin hukumomin jihar na rage wa al'umma raɗaɗin tsadar siminti tare da tallafa musu wajen ci gaba da ayyukan gine-gine duk da ƙalubalen damina. Ya yi kuma kira ga wato jama'a da ke kula da rabon siminti da kuma masu amfani da shirin da su kiyaye ƙa'idojin da aka shimfiɗa domin tabbatar da gaskiya, adalci da samun damar cin gajiyar shirin ga waɗanda aka tanadawa. Gwamnan ya gargaɗi cewa gwamnati ba za ta lamunci duk wani nau'in almundahana ko karkatar da kayan jama'a ba. Ku bi ƙa'ida, ku yi gaskiya, wannan shiri domin ku aka yi, kuma za mu ɗauki mataki kan duk wanda ya gudanar da almundahana da kayan jama'a, in ji Kanal Masallaci wato Muhammad Sani. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan hotonsa a bayyane. Idan kuma muka zo ga wani ɗan guntun bidiyo wanda ba mu wallafa muku abin da ke cikinsa ba, amma za mu karanto muku ɗan kaɗan daga abin da ya ƙunsa, cewa a jihar Maraɗi ne dai aka buɗe taron wato ƙananan hukumomin Nijar karo na 12. A jiya ne aka buɗe taron ranar ƙananan hukumomin Nijar karo na 12 a birnin Maraɗi ƙarƙashin taken tsarin miƙa mulki ga ƙananan hukumomi domin tunkarar ƙalubalen tsaro. Ministan harkokin cikin gida, Janar Mohamed Toumba, ya jaddada muhimmancin ƙananan hukumomi wajen bunƙasa ƙasa, kare tsaro da inganta shugabanci, tare da kira ga dukkan hukumomin ƙasar su haɗa kai domin wato ci gaban Nijar. Idan kuma muka ɗan matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa a Niamey, ministan harkokin wajen Nijar ya gana da tawagar da takwaransa na Rasha a gefen taron tattaunawar diflomasiyya da ta gabata tsakanin ƙungiyar wato ƙasashen Sahel AES da tarayyar Rasha.
Ministan harkokin wajen Nijar, Ambasada Bakari, ya gana da takwaransa na Rasha. A yayin ganawar, ministocin biyu sun tattauna kan hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwar Nijar da Rasha a fannoni daban-daban tare da yin wato musayar ra'ayoyi kan batutuwan wato yankin da na duniya. Wato yankin da na duniya. Wannan ganawa ta nuna ci gaba da ƙarfafa dangantakar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu bisa tushen mutunta juna, ikon ƙasashe da moriyar da wato aka raba. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa a Zinder, gwamna ya ƙaddamar da shirin sayar da siminti a farashi mai rahusa. Har ila yau dai a cikin wannan jarida ta Zinder Best, za mu ga cewa gidan talabijin na Tafok TV da kamfanin yaɗa labarai na Rasha TV Novosti sun rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa a birnin Niamey. A gefen taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar ƙasashen Sahel AES da Tarayyar Rasha, yarjejeniyar ta mayar da hankali kan musayar shirye-shiryen talabijin, horas da ma'aikata, da kuma ƙarfafa ƙwarewar ƙwararrun kafafen yaɗa labarai na ɓangarorin biyu. Mahukunta sun bayyana cewa wannan yarjejeniya za ta taimaka wajen bunƙasa ayyukan Tafok TV tare da faɗaɗa haɗin gwiwa da kafafen yaɗa labarai na ƙasa da ƙasa. Wannan shi ne karo na biyu da Tafok TV ke ƙulla irin wannan haɗin gwiwa bayan yarjejeniyar da ta cimma da tashoshin talabijin na ƙasashen AES a farkon wannan shekara. To, da ɗan guntun wannan rahoto da muka haɗa muku, muke sa ran za mu ja birki, sai kuma haɗu da ku a wani rahoto na gaba. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kada manta da yi mana sharing, mun gode.